Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallon sauraro, assalamu alaikum. Labarai farko ga kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci da 'yan Najeriya kada su karaya kan tsare-tsaren manufofin gwamnatinsa. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta taya al'ummar Musulmi barka da sallah a yayin da al'ummar Musulmi na duniya ke bikin babbar sallah a yau Juma'a. Gwamnan jihar Osun ya musanta zargin da ake yi cewar ziyarar da ya kai wa Shugaba Bola Tinubu ya kai ne da nufin sauya sheƙa. Jami'an soji sun daƙile wani shiri na kai hare-hare biyu da 'yan Boko Haram suka nufi kaiwa a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da Juma'a, barkanmu da sallah, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. A yau dai muna Juma'a 10 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Musulmi a faɗin duniya ke bikin babbar sallah. Idin babbar sallah na daga cikin bukukuwa da aka saba yi a dukkanin ranar 10 ga watan Zulhijja. A jiya aka yi tsayuwar Arfa wanda wasu musulmi da ba su samu damar ibadar aikin hajji ba suka azumci ranar. Yayin da a yau Juma'a aka yi bikin babbar sallah wanda musulmi da dama suka halarci idin babbar sallah. Haka zalika al'umma sun fita cikin farin ciki tare da nuna kulawa, zumunci da kuma tausayi da ƙaunar juna. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga al'ummar Najeriya akan kada su karaya akan manufofi da tsare-tsaren gwamnatinsa. Shugaban a wani saƙo da ya aike wa al'ummar na taya murnar babbar sallah mai ɗauke da sa hannunsa, ya ce irin wannan lokaci na Idi na tuna masa nauyin da ya rataya a wuyansa. Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su bayar da gudunmawarsu wajen haɗin kai yadda za a ci gaba da samun nasara akan hanyar da aka ɗauka. A cewarsa, bisa alamu da ke nuni a ɓangaren tattalin arziki, ana gab da samun nasara da ba a taɓa tunani ba. Dangane da ɓarnar da ruwan sama ya yi a jihar Niger, Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci al'ummar Najeriya da su sanya waɗanda suka rasu a cikin addu'o'in da za su yi. Sannan ya buƙace su da a yi wa shugabanni, wato ya buƙaci al'umma da su yi wa shugabanni addu'a da ma ƙasa baki ɗaya domin ganin an ci gaba da samun nasara a kowane ɓangare. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta aike da saƙon taya murna na saƙon barka da sallah ga al'ummar musulmin ƙasar. Archbishop Daniel Okoh, shugaban ƙungiyar, ya taya musulmi murnar babbar sallah da ake gudanarwa a yau. A saƙon da ya fitar a yau Juma'a ya ce lokacin bikin sallah lokaci ne da ke koyar da sadaukarwa, kulawa da nuna haɗin kai tsakanin musulmi da Kirista. Haka kuma dama ce da Kirista suka samu domin sake kusantar musulmi tare da taya su murna. Sannan lokaci na da wato lokaci ne da ke nuna cewar musulmi da Kirista 'yan uwan juna ne. Sanarwar ta kuma miƙa saƙon jaje ga da ta'aziyya bisa rasa rayukan da aka yi a sakamakon ambaliyar ruwan sama a jihar Neja. Kuma ya yi kira ga coci-coci da su kai wato da su yi gaggawar kai kayan agaji ga mabukata, musamman ma waɗanda lamarin ya shafa. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Muna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 080 96399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye muke kawowa ta hanyar tuntuɓar mu akan lambobi 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Ogun ta ce ba da jimawa ba za a ƙaddamar da katafaren kamfanin auduga da aka kashe maƙudan kuɗaɗe. Dala biliyan 2.5 aka kashe wajen samar da kamfanin ƙarƙashin tsarin Renewed Hope na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan jihar Prince Dapo Abiodun ne ya bayyana haka, wanda ya ce kamfanin na gab da fara aiki a jihar. Ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da matsakaicin tsarin tallafin noma. Ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani Tunji Bosun ne ya ƙaddamar da tsarin bayan samun gayyata daga gwamnan jihar. Gwamnan ya ce katafaren kamfanin sarrafa audugar na iya ɗaukar tan 1,000 na auduga, haka kuma zai samar da aikin yi a tsakanin matasa 250,000. Mai magana da yawun gwamnan jihar Osun Olawale Rasheed ya ce ziyarar da gwamnan ya kai wa Shugaba Bola Tinubu ba ya je ne da nufin sauya sheƙa ba. Gwamnan jihar Ademola Adeleke ne ya kai ziyarar ga Shugaba Bola Tinubu a gidansa da ke birnin Legas. Ziyarar da ake zargin hakan na da nasaba da wani shiri na sauya sheƙar da gwamnan ke yi. Sai dai a wata sanarwa da hadimin gwamnan ya fitar, ya ce ba batun sauya sheƙa ne ya kai su wajen gwamnan, wato wajen shugaban ƙasar ba. A cewar sanarwar, ziyarar da gwamnan ya kai ya kai ne domin wato a matsayin ziyara da ya kai wa shugaban ƙasa da ba kuma da nufin sauya sheƙa ba. A kwanakin baya Gwamna Adeleke ya ce ba zai taɓa ficewa daga jam'iyyar PDP ba. Za a yi zaɓen gwamna a jihar a shekarar 2026 mai zuwa. Sai dai jam'iyyar APC ta sha bayyana cewar akwai gwamnoni masu ci da ke shirin komawa cikinta. Wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun kai wasu tagwayen hare-hare a jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewar jami'an soja sun daƙile shirin harin da aka nufi kaiwa a jihar ta Borno. 'Yan ta'addan sun nufi kai hari garin Buratai da ke ƙaramar hukumar Biu ta jihar. Garin Buratai dai shine garin tsohon shugaban soja Tukur Buratai. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai ne suka lalata shirin 'yan ta'addan wanda aka hallaka wasu da dama. Sannan jami'an sun ƙwato makamai masu tarin yawa. A yankin Malam Fatori ma 'yan ta'addan sun yi aniyar kai wa sojoji hari, sai dai a nan ma shirin nasu bai yiwu ba. An daƙile shirin da taimakon jami'an sojin sama. Mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai Reuben Kovangiya Ya ce sun ƙwato bindigu ƙirar AK-47 da makamin RPG da sauran makamai. Ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da doka da oda tare da wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran kenan madadin kowa da kowa, musamman Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Allah ya sa mu yi Juma'a lafiya, amin.